Wannan jirgin alien mai cycle ɗin nan, daga nan Turawa suka koya. Akwai wani baturen Ingila ne, asalin shi ba Yahudi ne. Lokacin mulkin mallaka da kasan Ingila ta mallaki Egyptian, Misra. To lokacin da ya je ya shiga ya ga wannan tsarin, wannan cycle na wannan Jiragen alien.
Hotunan jiragen. Har da submarine fa.
To wannan shine ya ɗauko wannan mai cycle ɗin nan, shine ya ɗauko ya ce waye za a samu wanda zai iya warwarewa ya gyara? To akwai Nikola, wani bature wanda na ce maka shi ya kirkiro wannan lantarki, abubuwan na lantarki, an kashe shi. Shi ya bawa, shi ne ke to German aka bawa ta saya su Hitler. Long time ago su Hitler sun riga sun yi jiragen irin na alien. Kai in ba ka san kamar mu da muka suka ɗauke mu muka san tsarin su ba, su UFO, ba za ka iya bambanta jirgin alien da na Turawa ɗin nan Da suka yi.
Turawa da suka yi. A to ai malam, ko gashi a film ai suna fictions. Za ka ɗauka da gaske kawai jirgin ne, kuma za su yi maka mutanen UFO, kuma za ka ɗauka, ba za ka taɓa bambantawa.
It's not fiction, ba fiction ba ne wannan. Zahiri gashi nan za ka ga jirgin ne. Za ka rantse da Allah na alien ɗin ne, to ba asalin original na alien ba ne.
Eh, imitation.
Photocopy ne nashi. Fake ne. Ka gane? To, amma da yake yana gudu sosai a the Second World War, yaƙin duniya na biyu, ai Hitler sun yi amfani da shi ai. Sun yi amfani da shi. Har ma suka yi wani mutum, wani suka kera wani abu, za ga kamar mutum ne cikin jiragen abokanan adawa, sai ya zo shigo maka cikin jirgi kai falo, sai ya razana ka. Sai mutum ya je jirgi ya faɗi, ya haɗu da wannan da jirgi a karo, babam su rushe, ya fita kuma ya shiga wancan jirgin. Duk wajen UFO su suka kokoya musu wannan abubuwan. Shi yasa ai aka ce da aka gama yaƙin duniya na biyu, Hitler ya gudu ya tafi can wajen bayan Antarctica, can ƙarƙashin ƙasa wajen alien. Har yanzu ba wanda ya san inda gawan Hitler yake. To saboda haka su alien sun taimaka ma a Hitler da jama'an shi yaƙin duniya na biyu. Kuma akwai abin da mutane da ba su sani ba, masana. Hitler da ake ganin wai bai da hankali, ya zo ya yaƙi mutane, zai ce zai yaƙi mutanen duniya. Ya zo ya yi ta bin Turawan nan a yi sulhu, a daidaita, suka ki. Ka san idan abokin faɗan ka nemi sulhu ya ƙi, sai ka ce to ai faɗan.
Ai duk abu duk ma mai
To wannan shine dalili. Duk hanyar da Hitler zai bi a daidaita tsakanin shi da Turai ya bi, suka ki.
Amma ba a san yayi hakan ba ne?
Sun sani, munafuci ne.
Tunda ba su suka nemi sulhun.
Yawwa, munafuci ne. Ai German ita ce ƙasa a ƙasashen Europe mafi ƙarfin arziki, tattalin arzikin ƙasa, ita ce number one. Saboda haka suke so wani hanya za su karya ta ai. Shine dalilin da yasa suka juya abin. Tarihin din original din sun juya shi, aka yi ta rubuce-rubucen ƙarya, aka kai ƙara a kai. Amma wani ya zo mutane sai kana kai Hitler nan mahaukaci ne, kai kaɗai ka ce zaka yaƙi duniya ka zaka ai ta ba Hitler laifi.
Wato Labarin ba haka ba.
Ba haka ba ne, sun juya labarin. To a lokacin da Hitler ya samu wannan ilimin na ƙera irin wannan jirgin UFO, su Turawa suna bacci dukkan da sun Rasha, su America da sauran Turai, duk ba su san ma me yake faruwa ba. Saboda ai lokacin da ake yaƙin da ke Second World War din, za su ga jirgi kawai, sai su ga jirgi kawai gashi nan ya zo fif, ya zo abin da sun rasa yawwa. To bayan an gama yaƙin shine sai a America, wasu ƙasar Rasha ta kama gabacin German, su kuma America suka kama yammaci. To da aka zo shine su Rasha su kasan dole an kakkama mutane da masana da suwaye da injiniyoyi. To shine a can suka je suka Rasha suka gane sirrin ɗin wannan abin. To su kuma America, Rasha sun fara sanin sirrin yadda ake kere-keren UFO before America. Sai daga America daga baya ne sai wani wanda shi ya fara kera jirgin UFO ɗin, ɗan German, ya ba da kanshi ga America, ya ce musu kuma yana da wannan ilimin. To suka yi maraba sosai, suka yi murna. To ta nan ne America ta sani. To daga nan ne suka yi creating Area 51, Eisenhower, that is 1951.
Area da ba a zuwa kenan.
Eh, suka yi creating Area 51.
Wayansu suna cewa munafikin area.
Shine duk wani, ba mun yi magana ba, duk wani tsare-tsaren da ake na duniya a nan ake yin shi, a ciki, a nan ƙarƙashin Area 51.
Eh, wani rikicin duniya. Wayansu kuma suka ce duk wani munafincin da America take A nan ne take
Duka a nan ne. Area 51 duka a nan ne. To saboda haka kaga daga baya, kaga knowledge din daga wurin German suka sata ta hanyar su Hitler har suka gane haka. Da duk su jahilai ne akan wannan abubuwan.
To amma kai maka Lawa, ina so in tambaya. Kana ganin akwai yiwuwan cewa nan gaba za a daina amfani da takardar kuɗi?
Za a daina. Ai na ce ma wannan Buriska ɗin, yarin Rashin, Ya yi wa'annan maganganan.
Duk ya riga ya faɗa.
Da ana tunanin an haife shi ne daga duniyar Mars.
Ake tunani.
Ake tunani, saboda yana ta bada labarin da yake ba da na duniyar Mars da inda aka haife shi da su. Ka san akwai wani abu da UFO suke yi? Ka san suna iya zuwa su sa wani abu, sinadarai a cikin matan mutum ta haifi mutum, kuma asalin wannan mutum ne?
Wato ɗansu ne, amma sai dai
Ɗansu ne, sai a zo a haife shi.
Ikon Allah.
Ai saboda ilimin da suke da shin Allah ya ba su ilimin ya wuce tunanin mutum. Ka gani? Saboda ai kare farfesa sun karyata, amma daga baya sun zo sun yarda ai.
Amma yanzu in ka duba wannan hoto da masu kallo suke gani, za ka ga wani nan ne, wani dogon ƙeyan kai haka. Zane Ne aka yi, ga kuma yana nuna musu hasken rana, ga alaman pi ɗin nan.
Alien ne.
Masu fassara suka ce ana nuna muku cewa nan gaba wannan pi ɗin shine zai zo ya dominate ɗin duniya gaba ɗaya.
Shine ai abin da duk yaron ya faɗa ai, Buriska. Saboda haka ba ko kana so ba a fa neman yardan ka, Salisu Salinga.
A ni to duka, a ni ai ya ka an santa da masu sani ne abun nan kawai. Shi yasa ka ce duk wanda ya ga dama zama jahili, shi ya ga dama da gangan.
Shine, amma ba sauran jahili a duniya, sai dai wani ya fi wani sani.
To abin da yake bani mamaki a malam shine wa'insu da ɗan ƙaramin sanin su, a yi haƙuri, ba ina abin nan ba ne. Zamani ne ya kawo misali wannan wayar, sai aka ce za ka danna wani abu ne kawai a wayanka. Idan ka danna shi kenan kayi aikin da zai ba kuɗi. Wani suna ta mamaki, ya za a yi ba wani aikin da zai ba, ban ɗauki diga na je na yi faskare ba, ba haka kuma kawai dan na danna waya na sai a bani kuɗi. Su tura wannan wawaye ne ma. Wannan shine kalaman da yake fita daga cikin wa'yansun mu. Ya za a yi bature mai wayan tsiya har zai baka kuɗi da za ka yi kuɗi? Ban san ko malam zai dan mana fashin baki akan wannan ba.
A'a, to ai system ne ai. Kuma Allah mun faɗa a Qur'ani ya ce wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Wancan kwanaki muna canja su tsakanin mutane. Allah shi yake modernizing ɗin gaba ɗaya duka rayuwar duniya.
Rayuwar masu ƙaryata wannan abun bi kai ko kuma sun manta da wancan aya ne.
Yawwa, sun manta ko kuma ba su fahimci scientific abin da ayan take nufi ba.
Ko kuma ba su gane fassarar abin da
Saboda haka ai duka rayuwa yana hannun Allah ne, shi ke canja ta. Da me yasa ake hawa? Yanzu zaka hau jaki ne ka je Makka?
Wane mutum?
Ko Jerusalem?
Kuma kaga wannan fa masu ƙaryata wannan abun fa kusan ma ce da gangan ma kuke.
Eh?
Gaskiya malam ka hasko mun da gangan ne ma ashe ma duk masu ƙaryata irin wannan abubuwa na zamani da gangan ne.
Shine.
Kuma haka ne, da Allah ka hau jaki ka tafi Saudiya da Allah. Ya haƙuri.
Ka gani?
Kai in ma kana Kano ne, hau jaki daga Kano ka taho Kaduna. Ba shi kenan ba ne?
To kaga ai sauƙi ne Allah shi yake. Ai duniyan tana gudu ne. Yadda da farkon da aka yi duniya, da dare da rana awa 4 ne kawai.
Farko.
Farkon duniya, dare da rana awa 4 ne kawai.
Kafin ya koma awa 24.
Yi, kafin ya koma awa 24. To ka gudu take, tana gudu, tana gudu, tana gudu. Haka ne abubuwan suke tafiya. Haka Allah ya tsara abubuwa. To haka kuma duk all activities da ka sani na duniya.
Suleiman Yakubu, ka san cewa da yini kwana awa 4 ne kawai?
Gaskiya ban sani ba, sai yanzu nake samu.
Ka ji ko?
To awa 4 ne, dare da yini, gari ya waye, awa, just only 4 hours. Shi ne. To har aka zo yanzu gashi mun ji ta wajen awa 20 da abin nan da huɗu. To saboda haka Allah ya shi yake cancanza abubuwa. NASA sun aika ma Saudi Arabia wasiƙa.
Wannan hukuma Na scientific na America kenan.
Eh, suka aika musu wasiƙa cewar abin da mu annabin kunnan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake faɗa duka a irin binciken mu fa haka muke ga in ya faɗi magana mun je mu bincike sai mu ga abin haka yake.
Su suka aika ma.
Su nasa suka aika, suka ce wannan Muhammadu naku fa, suka ba shi award.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam. Su nasa.
Amma kila kai da kake can kana musu, kana baka ma kila taɓa sanin ma meye nasa ba. Wato wata agency ne na America da take binciken abubuwa na kimiyya na duniya.
Su ne fa suka ba Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Award cewa duk abin da yake faɗa babu ƙarya a ciki.
Especially sararin samaniya. Award. Ƙwarai.
To amma kai kana nan kana ta ikon Allah.
Abinda nasa suka ce kenan.
To ga wanda ma bai yarda da Muhammadun ba sallallahu alaihi, amma har ya kuma yarda da abin da yake faɗa kuma ya bashi award.
To malamin mu Umaru Sanda.
Eh, Allah ya ji kanshi.
Shi ma da ya rasu ba yana aika musu article ba?
Eh, ƙwarai.
Shi ma da ya rasu ai nasa sun aiko masa ta'aziyya musamman. Kaga dan Najeriya ne, dan Kaduna kuma.
Kila za mu duk da dai mun yi Ƙwarai kuwa, kila mun yi ta yin bayanai akan nasa.
Dan anguwan Kana kuma.
A nasa ne ina jin wata rana har muka yi wani program da ya rikirkita kwakwalwar mutane akan hadari, har muka nuna yadda ake hadari kuma har aka yi ruwa sama. Na san wani zai kwakwalwar shi ba zai ɗauka ba. Kai ɗin nan zaka iya hadari kuma kai ɗin nan zaka iya zubo da ruwan sama, amma mu ije wannan a gefe. Wannan wani ilimi ne daban. Nan gaba kila wanda suke bibiya na lokacin da nake aiki a Liberty TV, ai mun nuna muku yadda wani ya zo ya ije wani mashin, ya juya ya juya, can sai ga hadari, can kuma sai ga ruwan sama.
To ilimin ne kenan.
Yawwa, kaɗan daga cikin abin da Allah ya bashi kenan, yadda ake yin ruwan sama.
Ilimi. Ƙwarai.
Ko da ke ai na ji an ce an yi ta shigo gwagwarmaya ma da babban malamin mu Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mishi, lokacin da ya faɗa cewa ga yanda ruwan sama ake yi, wayansu wanda ba su karanta abin Qur'anin da kyau ba suka ta abin nan, sai daga baya kuma daga baya suka ce Allah ya gafarta musu, sun jahilce shi.
Ai a lokacin ilimin ya yi kaɗan ne, ya yi ƙaranci lokacin nan. Ƙwarai. To abubuwan da suke faruwa kenan. Saboda haka duk wani abun da ka je an ai wannan canjin kuɗin da za a zo yanzu ana ba za ka riƙe kuɗi a jihunka ba. Kaga ko da ko naira, ko da ko fefa ɗaya ne, ai wani damuwa ne a jiki.
Sosai.
Kaga sauƙi ne aka samu. Sannan sai mutum ya duba kuma ai Allah ne yake da zamani. Saboda haka babu yanda za ka yi, ba yadda za ka yi. Kawai sai ka yi haƙuri ka miƙa wuya, zamani Allah shi ke da shi. Ba za ta jira cewar ka yadda ko baka yadda ba. Shine matsalar.
Allah baya jiran yadda ka ya riga ya Malam tun farko ya ga mana rayuwar mu gaba ɗaya is a program.
Yawwa, an riga an gama tsarawa. Programming ne duk an riga an tsara shi.
An riga an tsara kawai daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. So wannan zamanin Allah ya kaddara kana raye ne kila zaka gan shi.
Ƙwarai sosai. Shine.
Yawwa.
Ƙwarai sosai.
Eh, kana raye ne kila zaka ga wannan zamanin da za a wipe ɗin takardun kuɗi a duniya. Sai dai kawai kuma arzikinka yanzu ya koma waya. Allah shi kyauta.
Shine.
Akramakallahu, saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan. Insha Allah rabbi kusan mun ɗauki mintuna 55 akan wannan shiri. So in Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ɗaura akan wannan. Ƙila za mu taɓa wani ɓangaren ne kuma. Dan wannan mun yi shimfiɗa ne ko mutum ya gane cewa maganan Pi ɗin nan da ake ta yi gaskiya ne. Ga malam ya ƙara tabbatar mana kusan ma ɗan jiya jiya na shekara 70 wani yaro tun yana shekara 6 ya habarta cewa ga abin da zai zo ya faru. To amma ƙila kai kana can kana ta musu baka yi binciko ba.
Farfesoci sun yi against, suka zo kuma daga baya suka yi bincike suka yadda.
Yawwa. Idan yau ne kake ganin mu da shi wannan malamin Sha Albani da kake gani, zaka ce wannan kuma wane ne? To ka shiga Salinga TV don Allah ka yi typing inda aka rubuta "Taken by Alien", wato wayansu halittu da suka sace wani mutum kenan, shine wannan da muke zanta da shi. Muna da series series har sun kai guda shida, to zaka ga tarihin yadda abubuwan suke da makamantansu. Ka shiga cikin Salinga TV ka rubuta "Taken by Alien", zaka gani.
Guda Guda tara.
Guda tara maka yawa, episode guda tara muka yi. Insha Allah.
Da kuma sabi guda kusan dai 20 na tarihin ba.
Suna nan in ya shiga zai Yawwa. Aha, zai gani.
Da kuma wasu programs sai ga zai gani.
Daban-daban. Masha Allah. A madadin
Har ma zai ga alien na sallah.
Eh, ƙwarai, an nuno shi.
Inda ana sallah ya waigo.
Eh, yana kallon yana yi abun nan, ƙwarai kuwa. To Allah ya taimake Ƙwarai.
Da manyan idanu ɗirka ɗirka da katon kai.
Eh. Masu kallon mu, nan za mu dakata in Allah ya so ya ta sai a shirinmu na gaba kuma za mu ɗaura. A madadin Suleiman Sukus, Salisu Umar Salinga da na gabata nake cewa don Allah kafin ka gama kallon shirin nan, idan yau ne kake fara kallon mu a YouTube, ka yi haƙuri ka ɗan danna mana subscribe ɗin nan, sannan kuma ka danna wannan ƙararrawar. In kuma a Facebook ne da kuma sauran wurare da kake kallon mu, to don Allah ka yi ƙoƙari ka danna share domin waɗansu ma su samu su kalla. Kullum nakan faɗa cewa wannan shirin da muke duka ba ainihin baɗala muke ba, a'a, abu ne na ilimi wanda zai amfana al'umma muke yi. So don kaga ka taimaka gurin sanar da al'umma abin da yake faruwa a duniya, za ka samu lada kamar da mu muke kyautata zato Allah zai ba mu lada insha Allahu rabbi. Ko da bayan ba ranmu aka kalli wannan abun, to muna kyautata zato in dai abu ne na ilimi kuma ƙaruwa ne, to Allah zai ba mu lada muna cikin kabarinmu. Saɓanin mu yi wani abun da yake baɗala ne ko wani abu ne fasikanci wanda Allah shi kyauta, mutum yana kabarin shi yana daɗa samun zunubi. Allah shi kyauta, su ma masu yi muna fata Allah ya shirye su baki ɗaya.
Salisu Umar nake cewa a kasance da Salinga TV a koda yaushe. Assalamu alaikum.